Malam, da'awar kira da a zo a bi Allah ne, kuma kyala kabilanci, mu kama kitabu da sunna ne, kuma aiki zami kar kawai mu faɗa mu ki aiki ne, ya zamo Alƙur'ani yake da hukunci wajibi ne.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah za mu gabatar da bincike akan abin da ya shafi da'awa ta Sheikh Ibrahim Yaqub Al-Zakzaki hafizahullah a cikin Alƙur'ani da Hadithi. Wannan da'awa ta Malam hafizahullah ba da'awa ba ce da take wajen addini ko kuma ƙirƙirarren abu da yake sabo, sai dai ma haƙiƙanin ruhi ne na shi addinin, wanda a ƙarƙashin abin da za mu gabatar zai bayyana ƙarara. Wanda duk ya saba bibiyar da'awa ta Malam hafizahullah a jiya da yau, ma'ana tun kafin wato a iya yin nasara ta juyin juya hali a Iran da kuma bayan an yi, zai tarar da cewa wannan da'awa tana a ƙarƙashin abin da ya shafi da'awa ta tauhidi, kuma ta fi mai da hankali da muhimmantar da janibin abin da ya shafi at-tauhidu fil hakimiyya wa taqnin, ma'ana tauhidi a shugabanci da kuma dokantawa. Wato wane ne yake da haƙƙin ya yi shugabanci, wane ne yake da haƙƙin ya sanya dokoki, wanda wannan tauhidin yana komawa ƙarƙashin at-tauhidu fit tadbir, ma'ana tauhidi a tafiyarwa, a rububiyya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu faɗaɗa ba ne, amma za mu ɗan ishara a taƙaice wato maƙasudin wannan janibin. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance hakim na musulmi, ma'ana shugaba na musulmai. To amma Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana a cikin Alƙur'ani cewa wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idhnillah, wato ba mu aiko wani manzo ba daga cikin manzanni sai don a masa da'a, wannan da'ar da izini na Allah. Da'ar manzo, kowane manzo, ta ɓuɓɓugo ne daga wa? Daga izini na Allah subhanahu wata'ala. Wato kasancewar annabi hakim, majibincin al'amuran musulmai, al'amuran mutane, ya shar'anta, ya sanya dokoki, a masa da'a, ya samo asali ne da me? Da izini na Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana ba a ƙashin kansa ba. To idan ya zama cewa annabin rahama hakimiyarsa, ikonsa da shugabancinsa da tafiyarwarsa ta samo asali ne da izini na Allah, ɗa'arsa ta samo asali ne da izini na Allah, to ina kuma ɗa'ar wani da ba shi ba? Ita ce tafi cancantar samun izini nawa? Na Allah subhanahu wa ta'ala. To a nan ne Malam Hafizahullah sai ya zama ya kangarewa tsari wanda yake ya saba ma tsari na Allah, dokoki waɗanda suke sun saba ma dokoki na Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma yake ganin shugabanci yana ƙarƙashin wato waɗanda suke ahalin su shugabanci ne, ba duk wanda ya zo kawai ya zo ya naɗa kanshi ba matsayin shugaba zai zamo, ko kuma duk tsarin da aka ƙaƙaba aka tabbatar ya zamo shine tsari ba. Ginshiƙi na farko da Alƙur'ani ya fara magana akan wannan janibin shine alwilaya, wilaya, inda Allah subhanahu wata'ala yake magana: innama waliyukumullahu wa rasuluhu, innama waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. Anan Allah subhanahu wata'ala yana bayyana cewa waliyinku kawai, majibincin al'amarinku shine Allah da manzonsa da kuma muminai waɗanda suke tsai da sallah, suke ba da zakka, sadaka, suna a hali na ruku'i.
Wanda wannan aya tana tabbatar da jagoranci ne na gaskiya, wanda take bayyana wilaya ga Allah, ga manzonsa da kuma muminai waɗanda suke da iltizami. Sannan tana nuni zuwa ga cewa wannan wilayar da Allah ya ba da ga ma'abuta ita, ita ce masdari na gaskiya na shari'a. Wato duk wata wilaya, duk wani shugabanci da bai ɓuɓɓugo daga wannan da'irar ba, ɓata ne. Sannan a ƙarƙashin wannan da'awa akwai janibin abin da ya shafi amru bil ma'ruf, horo da kyakkyawa, wanda shi ma Alƙur'ani cike yake da bayani akan wannan. Za mu taƙaitu da aya ɗaya wadda yake cewa: "Waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ula'ika humul muflihun." Ya kasance a cikin ku akwai al'umma wadda take kira zuwa ga alkhairi, suke horo da kyakkyawa kuma suke hani da mummuna, wanda Allah ya bayyana wa'annan a matsayin su ne rabautattu. Wannan aya tana nuni ga cewa a samu wata jama'a wadda take mumina, wadda za ta yi kira zuwa ga islahi da kuma yaɗa alkhairi. Sai abin da ya shafi taimako na raunana da kuma ishara zuwa ga cewa raunana nan za su yi iko bayan rauni. Wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ard wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin. Wato Allah yana bayyana cewa wato mun so mu yi wata ni'ima ga waɗanda aka raunatar a doron ƙasa, mu sanya su jagorori, mu sanya su magada na iko da tafiyarwa a doron ƙasa. Wadda da'awa ta Sayyid Ibrahim Yaqub El-Zakzaky tana ƙarfafa suwa, ta ginu akan mi? Taimakon raunana, kuma tana da nazariya ta cewa raunana Allah zai halifantar da su, ya gadan musu addini da ƙasa, don ya zama wato sun yi shugabanci a bisa doron tafiyarwar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya tsara. Sai kuma abin da ya shafi watsi da ɗagutu, wilaya ta ɗugat, wanda a baya mun yi ishara zuwa ga wilaya ga muhallin da take. To wanda kuma yake ya shugabanci al'umma ba da haƙƙi ba, yana jagoranta al'umma ba a bisa tsari wanda Allah ya tanadar ba, ya dokantar da dokokin da Allah bai tabbatar da su ba, sun ci karo da na Allah, to menene wazifar mu? Alƙur'ani sai ya bayyana mana: "Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibut taghut." Allah yana tabbatar mana cewa a kowace al'umma mun aiko da manzo, muna mai cewa a bautawa Allah, a nisanci ɗugat. Ma'ana wa'annan da suka zo suna shugabanci, su ba ahalin shugabanci ba, sun dokanta dokoki waɗanda suke kishiyantar dokoki na Allah, wanda kuma a asali Allah shi yake da haƙƙin ya dokanta, ya sanya doka. To da haka wannan shine tafarki na annabawa, tafarki na tauhidi ga Allah, tauhidi a shugabanci, tauhidi a dokantawa, da kuma watsi da duk wata wilayar da bata da alaƙa da Allah, duk wani shugabanci da bai da alaƙa da Allah, duk wata doka da bata da alaƙa da Allah. Wannan shine asalin manhaji na annabawa, manhaji na kawo sauyi a cikin al'umma, manhaji na yaƙar zalunci. In muka dawo a cikin ruwayoyi, za mu tarar da hadithin da Imam Zakzaki ya yi intilaƙi daga gare shi a da'awarsa a Funtuwa Declaration. Hadithi ne wanda yake Imam Husaini alaihi salam daga shi ne shi ma ya intilaƙi na da'awarsa ta islahi da fitarsa da ya na neman islahi a cikin al'ummar kakansa. Yana mai cewa: "Man ra'a minkum sultanan ja'iran mustahillan li hurumillah, nakithan li ahdillah, mukhalifan li sunnati rasulillah, ya'malu fi ibadillahi bil ithmi wal udwan, falam yughayyir alayhi bi fi'lin wala qawlin, kana haqqan ala Allahi an yudkhilahu madkhalah." Imam Hussein yana mai bayyanawa cewa ya jiya daga Annabi, wannan hadithin daga Annabi. Imam Hussein a cikakken bayanin ya bayyana cewa daga Annabi Ya jiyo. Yana cewa wanda duk ya gani a cikinku, wato wani mai iko, wani mahukunci, wani shugaba wanda yake zalunci, yake halasta abin da Allah ya haramta, yake warware alkawarin Allah, yake saɓa wa sunna ta manzon Allah, yana aiki a cikin bayin Allah da saɓo da danniya. Wanda duk ya ga wannan azzalumin mahukuncin bai sauya masa ba, bai yaƙe sa ta hanyar canza masa ba, ko da aiki ko da zance, to yake cewa haƙƙi ne na Allah subhanahu wa ta'ala ya shigar da shi mashigar wannan azzalumin mahukunci. Wannan hadisin me yake nuni zuwa gare shi? A taƙaice yana ishara zuwa ga wajabcin muƙawamantar zalunci, yaƙar zalunci da baki da kuma aiki a aikace. Sannan yana bayyana cewa shiru akan zalunci Allah ya sanya shi, manzo ya sanya shi a matsayin musharaka ga azzalumi. Wato a nan ne sai Malam Hafizahullah ya shelanta a shaida cewa ya barranta kansa daga wannan tsarin da ba na Allah ba, daga wa'annan mahukuntan da suke zaluntar al'umma, suke tafiyar da al'umma akan wani tsari, akan wasu dokoki da suka ci karo da dokoki na Allah, wanda ma abin da dokokin suke tutiya da shi shine dokokin su ne a saman duk wata dokar da ba tasu ba, kuma duk abin da ya ci karo da dokarsu za a ji shi a aiki da abin da nasu ya kunsa. Daga kuma cikin wasilcin da Imam Ali alaihi salam ya yi wa ‘ya'yansa Imam Hassan da Husaini, yana cewa kada ku hannu daga hani da mummuna da horo da kyakkyawa. In ko kuka yi haka, fayuwalla alaikum shararukum. Wato in kuka bar horo da kyakkyawa da hani da mummuna, za a ɗora muku mafiya sharri a cikin ku. Kaga kenan me wannan hadisi yake nuni zuwa gare shi? Shiru akan fasadi da rashin wato sa'ayin kawo gyara a cikin al'umma zai bai wa ashararai maɓarnata ƙarfi na iko akan al'umma, wanda naɗe hannaye da ƙafafu na al'ummar musulmai da ƙin tsayuwa da abin da shi ne Allah ya aiko annabawa da manzanni da sauran hujjojinsa akan doron ƙasa akan su yi wannan aikin, naɗe ƙafarsu da ƙin yin abin da shi ne wazifar annabawa, shi ne wazifar warasatul anbiya, tun daga kan a'imma da kuma malamai. Naɗe ƙafa da al'ummar musulmai suka yi da malaman al'umma suka yi a wannan lokacin shi ya baiwa dama wato ashirarai, azzaluman mahukunta iko akan dukiyoyinmu da ƙasashenmu, suna mulki kamar yadda suka ga dama. Wannan shi ya baiwa Turawan yamma dama suka zo suka yi ɓannar da suka yi a nahiyarmu ta rusa daular Shehu Uthman wadda ya tabbatar ta musulunci, suka yi sai ɗara suka zo da nasu tsari, wanda hakan ya samu ne sakamakon mai watsi da asalin karantarwa ta addini da kuma saɓanin da ya kasance a cikin al'ummar musulmai. Don haka kamar yadda annabawa suka sauke wazifarsu, Malam Hafizahullah cikin baiwa da iko na Allah subhanahu wa ta'ala da tagomashin shi ga wannan al'umma ya sauke tashi wazifa. A lokacin da malamai suka maida addini wato kasuwanci, abin neman na tuwo da na abinci, ya yi jarumta fidda haƙiƙanin da'awa ta annabawa, ta ƙin yadda da tsarin da ba na Allah ba, ƙin yadda da hakimiyyar da ba ta da irtibaɗi da Allah, ƙin yadda da dokokin da ba su da alaƙa da Allah. Da haka yanzu me ya rage mana? Kada mu kasance irin al'ummar annabawan da suka yaƙi annabawansu, Suka ƙi amsa kiran. Ƙarshe ko suka yaƙe su, suka kashe su, ko kuma suka ƙi bin su har Allah ya ɗauke su a cikin al'umma. Da haka abin da ya hau kanmu shine sauke tamu wazifa ta wato hanya amsa kira. Wannan haɗi ne na gaskiya wanda yake tafiya a kansa, wanda kuma ya ƙi kansa yake wa. Man amila salihan fali nafsi wa man asa'a fa alaiha. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu, ya ba mu nasara, ya kuma taimaki jagora hafizahullah akan wannan aikin. Assalamu alaikum.
Mun ɗau matsayin mu, Shehu Zakzaki ne jagoran mu, tunda ya riƙe kima daraja ta sahar da mutuncin mu. Dan baya maula gunsuwa ne su za su yi shaidar mu. Tabbas El-Zakzaky kai daban kake, ja gaba shehin mu.
Tafiyar ga ta Allah ne,
harka kayan Allah